Alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Al-Ansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci. Don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al-Ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan namba, za ku yi mana WhatsApp a wannan namba, sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Kaya sai amala jaki ku aza masa gangami.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Sanda. Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, baya na fada miki, na fada miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wurai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwallon. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai domin Allah. Ha, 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 ha. Tausaya min a gaza. Sanda, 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 sanda.
Anwar.
I'm sorry, sunana Barista Junaidu Hikima. Ban san wane ne Anwar ɗin da kake magana ba.
Sorry. Kamar ta yi yawa. Akwai Anwar. Wannan yaron da na bazar da shi, wanda muke ta rigima da babansa.
Please ka zauna mana.
Rajinka.
Sanda, akwai wasu tambayoyi da nake so in maka akan Alhaji El Yakub. Saboda fayil ɗinsa yana hannuna na laifuka, kuma dab muke da shiga shari'a da shi akan laifukan da ya aikata da kuma wasu dalilai da ya sa aka yanke masa shekara 20 a gidan yari kuma ya fito a shekara 3.
Har yanzu na kasa yadda da cewa kai ba Anwar ba ne. Duk da kaina na bazar da shi. So amma ana samun kama, amma abin ya yi yawa sosai.
Sanda, kwata-kwata ba ni da wata alaƙa da sunan wannan Anwar ɗin da kake ambata. Ina buƙatar taimakonka domin kawar da babbar masifa a cikin jama'a. Ina son ka taimaka min domin samarwa da waɗanda ake zalunta adalci.
Ne El Yakub, ba ni da wani abu da zan iya baka ko waye, mun gama da shi. Mun yi rigima, ban hukuma ta yi mana tsakani da shi, do ya sake shigowa harkata. Amma dai ni ban san abin da zan ma ya taimaka ma ba. Face akwai barista wanda ya taimaka min a lokacin da muke wannan da shi. Shi kaɗai ne za ka iya samun wani abu, amma ni ban san ta ina zan iya taimaka maka ba gaskiya.
Gaskiya ne, so hakan ma idan ka yi min, na gode. Amma ina buƙatar bayanan ne da gaggawa domin 25 ga wannan watan za mu shiga kotu da El Yakub. Kuma duk wata hanya da na tabbatar El Yakubu zai bi don ya samu alfarma, ni kuma zan yi amfani da damar da Allah ya bani in daƙile ta. Amma kuma har yanzu na ga ka kasa sakin jiki da ni.
Wani mai kama da kai ne, duk wata masifar da na shiga ta sanadiyar mai irin wannan fuskar taka na shiga. Shi ne Anwar ɗin da na kira ka da shi, ɗan gidan El Yakub.
Na gane matsalarka, amma da sannu za ka gane kuma za ka tabbatar da cewar ni ba ni ne wanda kake tunani ba. Za ka san wane ne Barista Junaidu.
A halin yanzu babu wani sauran bidiyon tsiraicinki a duniya, wannan shi ne ya rage. Ga shi lalle ki lalata shi ko ki san yacce za ki da shi.
Gaskiya ban san da wani irin kalma zan yi amfani ba wajen yi maka godiya ba, Sanda.
No, ai ni kin biya ni tunda kin taimakawa Amira. So kin yi min komai.
Duk da haka dai zan so ka faɗa min me kake so.
In dai so kike ki min abin da zan ji daɗi, kawai ki kula da mutuncinki, ki riƙe mutuncinki a matsayin ki na ƴa mace. Sai kuma duk wani abu da za ki ki don Allah, ki taimaki al'umma domin Allah, ki ma Allah zai taimake ki. Da zo.
Duk da haka dai ka cancanci babban kyauta daga wajena, Sanda. Kaga wannan abin muhimmancinsa a wajena ya fi muhimmancin kujerar sanata da nake nema. Ya fi komai muhimmanci a gare ni da rayuwata baki ɗaya. Don haka ka sanar da ni me kake so in yi.
Ki yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
I'm living. Ya aka yi na ganka haka?
Kai, akwai ƙura fa.
Ya aka yi, me faru?
Na ga wasu tsuntsaye suna shawagi a wajen shekar da muke. Na ga hankaka, na ga shahu. Idan lissafi na ya daidai, nan shekar da muke za su haɗu. Daga gefe Nata ne da ungulu tana ƙyarto, ka san ba ta jewa banza. Don haka na fidda kai. Don ka waɗa da ita ka fidda ita. In ba ka waɗa ba ni dai na zuba.
Baby, lafiya kuwa?
Lafiya kalau, me kika gani?
Baka kira ni ba kuma mafi yawancin lokuta wayarka a kashe.
Yanayin aiki ne bai bani dama ba.
Kai, baby, na yi mamaki. Baka taɓa gaya min haka ba. Yanzu kana Kano ba mu haɗu ba?
Kina ina yanzu?
Duniya Hotel Room 101.
Ok, zan zo an jima, amma ba ɗaki ba, ki fito waje sai mu haɗu.
To shi kenan baby, sai ka zo.
Nan da minti 30 insha Allah. Zan yi amfani da wannan yarinyar in san wasu abubuwa a kansa. Ya kamata a ce 'yan uwansa sun san gaskiya ta yadda gaskiyar ba za ta shigar da ni cikin matsala ba.
Sa.
Ya kai?
Yallaɓai, fayil ɗin case ɗin Nuhu Kanna na DSP Nuhu Kanna ne. Bayan wanda muka gama bincike komai da komai akan sai yallaɓai. Haka in ka duba za gani yallaɓai ba shi da wani mummunan record, babu wani mummunan abu da ya taɓa faruwa a kansa a gaba ɗaya tarihin aikinsa na ɗan sanda sai wannan abin guda ɗaya. Shi ma wannan ɗin yanayin yadda bincike ya nuna magana gaskiya sharri ne yallaɓai. Sannan kuma shi su waɗancan kes na wanda suka harba, Allah ya sa bai mutu ba, yanzu haka yana asibiti yana karɓar magani.
Ok. An wanke shi, ba shi da laifin komai. Sannan Sajar Rilwanu kuma an dakatar da shi wata 5. Za a ci gaba da gudanar da bincike a kansa.
Gaskiya ne, wannan shi da abin da ya faru yallaɓai, kuma magana gaskiya duk wannan ya faru ne sakamakon riƙe gaskiyarka da kuma jajircewarka, kuma dama haka ita gaskiya take ko da yaushe yallaɓai tana yin halinta.
A fitar da DSP, a sake shi, a maida masa da komai nashi. In ya ga dama ma yau zai iya dawowa aiki.
Ai baka yi sanin bai, sai ka sa hannu a yi yallaɓai.
Eh, eh?
Baka sa hannu ba ai.
Eh, na dawo zan sa hannu.
Kin gane? Ki kwantar da hankalinki, ba matsala ba ce ba. Wasu ne uwa mu suka biyo kuma ba mu suka biyo ba. Ina tunani wannan abin suka biyo. So a shawarce ki san yacce za ki lalata shi. Kin gane? A baki lafiya.
Wannan anya sandan da nake jin labari ne kuwa?
Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Cibiyar Alhikima cibiya ce da a kullum ƙoƙarinta da bincikenta shine samo hanyoyin da suka dace wajen warkar da cututtukan da suke damun ku al'umma. Muna farin cikin sanar da al'umma cewa wannan cibiya ta Alhikima, daga cikin ayyukanta da take na bada maganin gargajiya akan kowace irin larura, kowace irin jinya da take damun al'umma. Kuma muna auna mutum domin mu tabbatar da ciwonsa kuma mu bashi magani akan wannan larura da na'urori na zamani wanda suke nuna larurorin da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Borno, birnin Maiduguri, zan zo cikin garin Maiduguri da izinin Ubangiji, inda zan gudanar da aiki na bada magani ni da kaina da yardar Allah. Ranar 20 ga watan 1, inda zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 23 ga watan 1 da izinin Ubangiji, inda daga nan zan wuce birnin Damaturu na jihar Yobe, inda zan fara aiki ranar 24 ga watan 1 zuwa ranar 27 ga watan 1, inda daga nan cikin garin Damaturu kuma zan gangara zuwa birnin Potiskum, inda zan fara aiki ranar 28 ga watan 1 zuwa ranar 31 ga watan 1. Ina kira da babban murya ga duk wanda yake da wata jinya ko larura, kowace irin matsala ce take damunka, ka zo cibiyar Alhikima. Insha Allahu da yardar Ubangiji za ka samu lafiya. In ciwonka na awu ne, za mu auna ka domin mu tabbatar da ciwonka kuma mu baka magani. Idan kuma matsalar aljanu ne ko sihiri ne ko matsalar mayu ko kambun baka ko kuma jefe-jefe na zamani, muna ba da maganin da suka dace da karantarwar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'ummar duniya fatan alkhairi, kuma muna iya aika maka maganinmu a duk inda kake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake. Insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon koda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Kaga ta ƙi cin abincin, kuma fruit ɗin ma ta ƙi sha.
Auta?
Na'am, Daddy.
Kin ƙi cin komai.
Daddy, Rufaida nake so.
Ina kika san Rufaida?
A Instagram, Daddy. Ka san Abale?
Na san Abale, jarumi na ne.
Ai Daddy, ina following kin shi, kuma shine ambassador kin su, yana musu talla. Ka gan shi nan?
Na gan shi, ta yi ma jarumi na ne.
Umma, da gaske kai ne?
Ya, ne ne.
Ai ina kai wa masoyana ziyara a ko ina suke, especially maki da aka ci ba abin da kika faso sama da Rufaida, kuma you know I'm the ambassador. Ya ci kari.
Barka da yamma.
Sauke musu. And this is called a pizza and it belongs to you.
Akwai irin namu?
Ya ci ai da kalan nau. To shuga. Ya ajiya duka.
Ni ma ai ga na.
Na bar ku lafiya.
Kamfanin Rufaida Drinks sun to muku da wani sabon tsari mai suna franchise. Franchise wani tsari ne da Rufaida Drinks da duk wasu abubuwa da Rufaida suke yi za su iya zuwa gare ku kai tsaye a ko ina kake a faɗin duniya. Ga masu buƙatar zama ɗaya daga cikin abokanan kasuwancinmu da za su yi wannan tsari, za su iya tuntuɓar mu. Sannan nan ba da daɗewa ba kamfanin Rufaida za su buɗe branches a dukkanin waɗannan ƙasashen da muke makwabtaka da su.
Rufaida Drinks, ɗanɗanon da babu kamarsa. Inda rabbana.
Ba wala.
Inda Rufaida.
Akwai gadu.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasalar ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsalar ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Sanda.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Yallaɓai, lafiya kuwa?
Ah, lafiya kalau.
To na ga jami'in tsaro a makaranta, kuma mu ba mu tura katin gayyata ga jami'an tsaro ba.
Ba komai wallahi.
To, bismillah, have a seat.
Yawwa, nan ce makarantar Jammaja ko?
In Allah ya yarda.
Wadda ake koyar da yaƙi da jahilci.
Eh, mu je dai ranka ya daɗe, ina sauraron ka.
Wadda in dai mutum ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya turanci.
Eh, ƙwarai haka ne. Kwarai, ƙwarai.
Yawwa, ranka ya daɗe. Na ce ni ma zan kaɗa hular kaina sai yanzu a yi min rijista.
Wannan ai abu ne mai kyau ranka ya daɗe. Kuma ƙofa a buɗe take ga kowa da kowa.
Har da ma irinka, muna maraba da kai.
To amma bai kamata a ce a dinka ɗaukar kare da doki ana jawo masu laifi irin su Ajali.
Ranka ya daɗe, Ajali kuma? A'a, ranka ya daɗe, gaskiya ina mai tabbatar maka da cewa duk cikin ɗaliban makarantar nan babu wani mai suna Ajali. Ajali kuma, ranka ya daɗe, wannan wani irin suna ne ma Ajali?
Kana ji na da kyau?
Ina jin ka.
Idan za ku dinka bawa masu laifi mafaka, to koyaushe 'yan sanda su zo su dinka ziyartar ku.
Ranka ya daɗe, dakata. Makaranta, ranka ya daɗe, ba mafaka ce ta masu laifi ba. Makaranta wuri ne na tarbiyya da gyaran halaye. Kuma sannan, ranka ya daɗe, idan mutum ya gyara halayensa ya zo ya shiga makaranta, ina ganin bai kamata hukuma ta biyo shi har cikin makaranta ta ce za ta kama shi ba.
To, na kana jayayya da ni, na ce to idan ya zo wannan makarantar da wata mummunan manufa fa?
Ranka ya daɗe, ai kamar yadda na faɗa maka, babu tabbas akan haka. Ai mutum shi ya san wace irin manufa yake zuwa da ita yayin da zai shiga makaranta.
Kamar yadda babu tabbaci akan tuban Ajali, to zan tafi. In dai har muka je muka yi bincike muka tabbatar cewa kun ba wa Ajali mafaka a wannan makarantar, to in dai har muka dawo, to billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun sefa ku a cikin bala'i kuma.
Ranka ya daɗe, babu wani abu da muke aikata a makarantar nan, kuma ai abin ya zo ma da sauƙi tunda ka ambaci bincike. Shi bincike shi ke tabbatar da komai, ko akwai laifi ko babu, bincike ne yake tabbatar da haka. Saboda haka ƙofar ma buɗe take, ranka ya daɗe. Ko yanzu kake son ka yi bincike a game da wannan abun, shikenan, bismillah, sai ka fara. Ƙofar ma buɗe take. Eh, kamar yadda na faɗa maka dai, mu ba ma ba wa masu laifi mafaka, mu ba mu da matsala.
Ba komai.
To mun gode, ranka ya daɗe.
Ba matsala.
Eh, mun gode. Allah saka da alkhairi.
Yawa, na so.
Ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye kamar ya?
Allah ya kiyaye.
Ai ba a ƙasa na zo ba.
A'a, to ai ranka ya daɗe, gani na yi mun yi sallama ai. Ko?
To kuma shikenan dan na zo, na ce ma ba a ƙasa na zo ba ai.
Allah ya baka haƙuri, ranka ya daɗe, ba da wata manufa na faɗa ba. Ai mun afuwa. Eh, ai ku hukuma ne, sai rarrashi.
Eh.
Ranka ya daɗe. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya. A sauka lafiya.
Wai baka ɗau haske ba ne? A ƙafa fa na zo fa.
Ranka ya daɗe. Ai na sani kuma, ranka ya daɗe, ai dama duk inda mutum zai je akan kafarsa zai je ko? Eh, Allah ya kiyaye.
Kai wai baka san wai ba waye ba ne, baka san yaran ba ne ko me?
Ranka ya daɗe, maganar wayewa kuma tun da ka zo makaranta ai an gama ta. Makaranta ita ce tushen wayewa, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
A to ba matsala.
Ai na yi maraba da kai.
Ba matsala, ba matsala.
Eh.
A dai kiyaye.
Ba komai insha Allah.
Eh, a kiyaye.
Eh, alhamdulillah.
Saboda zan iya dawowa in na zo kuma gaskiya zan iya rahin mutunci. Allah wallahi.
Baba, ya ake min wasu abubuwa a nan makarantar, in dinga tafiya ana taka sahuna. Idan ba zan ɗau mummunan mataki ba, Allah ito nan asiri baba. In ba zan zub da jini a makarantar nan ba, Allah ya tsine min.
Wanda kake nufi ne kake wannan furucin haka? Eh?
Ni za a dinga taka sawaye na?
Ka san fa duk mun baka haɗin kai fa. Eh?
Na me fa?
Nan fa aka kira 'yan sanda suka kira muka ce baka zo ba.
Kana da masaniya kenan baba, dama na ga take-taken ka.
Kuma aka kira ni gaban aji saboda ni ne abokinka. 'Yan sanda suka tambaye ni, nace ban san inda kake ba.
To wallahi barin wannan makarantar sa. Allah.
Kuma ka zo kana ta wannan magana.
Wallahi sai na zub da jini kuma sai na bar wannan makarantar. Ka same ni a wajen break, ni fita zan.
Saboda wannan gai. Ya zan masa ne?
Hello?
Na jin ka.
Abubuwa marasa daɗi sun faru. An yi ruwa marka-marka har ruwa yana nema ya cinye gari.
Ta wane ɓangare kenan?
Sultan Hamza ya zamo abin da bai dace ya zamo ba. Ina tsoro kada ya bi diddigi ya gano inda Hafsa take har ya bani matsala. Ina so a canza mata waje. Sannan na raba gari da El Yakub. Kaga dole in zama shirin takwana saboda na san kowane lokaci zai iya kamun hari. Abu na ƙarshe kuma, sanda ya san gidana ya shiga cikin ɗakin da nake, sannan ya ga hoton Hafsa. Abin da nake tsoro kada ya kuskure ya gano wani abu da ke tsakanina da ita a baya.
Ok.
Sannan ina so in gano ta yaya za a ce wanda yake cikin kurkuku an yanke masa hukuncin shekara da shekaru sannan har ya fito ya zama ɗan sanda. Akwai lauje cikin nadi, ina so in san me yake faruwa. Sannan kuma ina so in tabbatar da cewar har ƙarshen rayuwarsa har ya koma ga ilahi ba zai ƙara ganin Hafsa ba.
Ai in dai Sultan Hanza yana raye, na gaya maka ba kai ba kwanciyar hankali. Shi yasa na gaya maka ka kashe shi.
Kai jimana, ba na son ya yi mutuwar hutu ko na sakan ɗaya ne. Na fi so ya mutu a tsaye wanda sai ya daɗe da gane cewar ya ma daɗe da mutuwa bai sani ba.
Me kake buƙata bayan an canja Hafsa waje?
Duk wani hotuna da kasancewa mun ɗauka ka tattaro su ka turo min su. Sannan duk inda za ka shiga lungu da saƙo ka nemo min inda ƙwallon shege yake. Eh.
Kar ka damu, ko menene ka bar shi a hannuna.
Thank you.
Gani a cikin wurin. Okay.
Baby, ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa?
Allah ko?
Allah kuwa.
Ki yi haƙuri, akwai ɗan tambayoyi da nake so na miki. Ba na so kuma ki min tambaya cikin tambaya. Ki bari in na gama nawa tsaf sai ki tambayan da ke buƙata.
To, Allah ya sa in iya jurewa.
A ina muka fara haɗuwa? Kuma a ina kuma yaushe?
Ka manta mun yi biki a Shagamu last 3 months? Sai na ce maka ni 'yar Kano ne, ka ce idan ka shigo Kano za ka neme ni?
Da me da me kika sani a kaina?
To, ni abin da na sani, na san kai dai ɗan sanda ne, ka faɗa min kai ɗan sanda ne kuma kana da mata da yaro ɗaya.
Sai kuma me?
Amma me yake faruwa? Ko kana tunanin zan cutar da kai ne?
Na ce miki kake mun tambaya sai kin gama bani amsoshin tambayata. Sai kuma me kika sani game da ni?
To gaskiya iya abin da na sani kenan. Amma wai dan Allah kana kokwanto ne a kaina? Ko kana tunanin zan cutar da kai ne?
Na zuwa.
Dan dakata in mata da dan dakata. Sannu ko?
Yawa, sannu.
A da Allah ba za ki damu ba, dan taimako nake nema a gurinki.
Taimako? Wani irin taimako?
Hirar da kuka yi da wannan saurayin da ya tafi yanzu nake so ki gaya min da Allah.
Ta yaya za a yi in baka labarin hiran da na yi da saurayi?
Saboda idan baki gaya min ba za ki iya faɗawa matsala. Police ne. Kamar yadda na gaya miki, ina so ki gaya min menene abin da ya gaya miki. Wace hira kuka tattauna da shi?
Ya tambaye ni ne lokacin da muka fara haɗuwa da shi ya aka yi na samu lambarsa.
Ya aka yi kuka haɗu da shi? Ya aka yi kika samu lambarsa? To me yasa zai miki wannan tambayar?
To ni ma akan mamaki nake kuma ka tsai da ni.
A ina kuka fara haɗuwa da shi?
Eh to, mun haɗu ne da shi a gurin biki a Shagamu, sai na ce mishi ni 'yar Kano ce. Ya ce idan ya shigo zai rinƙa nema na, shine ya shigo ya kira ni yanzu.
Shi kenan yayi abin da ya faru tsakaninku kwata-kwata?
Iya abin da ya faru kenan.
Okay. Samun namba wai kenan. Zan yi saving. A koda wanne lokaci zan iya kiranki. Amma you make sure a duk sanda na kira ki gaskiya ke gaya min, saboda idan ke gaya min ƙarya wallahi zaki tsinci kanki a matsala.
Don Allah malam, kar ka saka ni a matsala. Iya abin da na sani kenan kuma na faɗa maka.
Menene sunanki?
Suna na Fa'iza.
Fa'iza.
Ki kiyaye Fa'iza. Sai an jima.
Ya da tafiyarsa kuma wayarsa a kashe. Ko wasu ne suke so su cutar da shi?
Kuɗin nan kuɗi ne na marayu, saboda ni na san me shi ya rasu kuma yana da iyalai. Waɗannan su kuma kuɗi ne na cin hanci, duk wanda na ci na tabbata na ci wuta.
Idonsa. Da kun tsaya na yi masa magana ai ko?
Lafiya kuwa? Ya za ku shigo ofis babu?
I'm sorry, sir. Mun jima muna magana, mun yi tunanin kamar ka ɗan tafi tunani ne, sir.
To bismillah.
Ma iya zama?
Zauna. Me ke tafa da ku?
Mun zo da wani ɗan kes ne, muna da wani issue.
Dalilin zuwan mu shine akwai abokinmu da ya bata kwana da kwanaki, mun neme shi mun rasa inda yake. Shi yasa muka yi shawarar mu kawo kukan mu a hukumar 'yan sanda. Ina ganin kila za a iya taimakawa a nemo mana shi don kar ya bata a banza. Wannan shine kawai dalilin zuwan mu.
Waye abokin naku kuma ina ya bata?
Ga hoton shi muna tare da shi.
Assalamu alaikum dokaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa.
Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka ƙasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida.
Ɗan jarida.
A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki ɗaya. Shirin Ɗan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources, sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba, za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana ƙararrawa domin kallon shirin Ɗan Jarida.
Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ai mazuba.
Ya na ganka kawo wani kile.
To me sabo a ciki?
Idan na bari ciwon hasada ya kashe ni, Allah ya tsina. Na shafa na Sakira, na shafa na Tanimu, kalle na har yanzu dan busu nunu. Me sirrin ne dan ammi?
To me abun wala shiga cikin in gaya masu.
Da dan adam mu zuba.
Dar. To kaga ga sirrin nan, wannan shine Abala Soap. Da shi nake man kayan maganin cututtuka da dama na fata. Wannan kuma shine Abala Olive. Akai ake shafa, in ka kula kai na za ga yana sheki, yana kyalli, yana maganin amosarin kai da sauran abubuwa.
Ina nawa?
Gashi na baka.
Sabalu ma ban Yanzu na ji magana.
da malulai. Ja mu tafi, ja mu tafi. Wannan shine na ce ka gidan leda, nan kuma na sabuwar Abuja. Alaikum assalam. Zi. Lafiya ƙalau.
Yallaɓai, na kalala ne wannan?
Shi ne wala.
Naga yayi wani kyau abin shi.
Ai mutumin yawon ku ya haɗu da Abala Soap.
Gaskiya baby, na dawo yanzu ina ciki.
Saboda kin ga na hanku da Abala Soap za ki man wanda nake yawo busu busu kanka bani sabulun in wanke ko kula da ki yi.
Sabulu ne ga kamshi, ga kumfa, ga kuma magance yawancin skin borne disease, cututtukan da suke jikin fata. Idan kana amfani da Sanda Soap, kwanaki kaɗan zaka ga fatar ka ta dawo iwa ta ɗan jariri. Masu buƙatar sari ko ɗaiɗai ana samun shi a dukkanin kasuwannin da suke Kano, kama da Kurmi, Kwari, Wambai da kuma Sabon Gari. Sai masu buƙatar sari ko ɗaiɗai na wasu garuruwan, ku kolo mu a lambobin waya kamar haka. Wow, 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 wow. Dara jagado a fayanto ta yan faɗin gwada mawale. Assalamu alaikum jama'ar jihar Kano. Sunana Dadi Hikima Inkiya Abale Sanda da sauransu. Wato ina mai farin ciki da kuma alfaharin sanar da ku wani sabon gurin biki mai suna Waterfalls Event Center. Waterfall Event Center wani guri ne da babu kamar sa a faɗin jihar Kano. Ana iya fatin biki, kamu, dinner, reception, get together, birthday da sauran shagulgulan biki, kuma a farashi mai rahusa. Idan ma haka duko ta ɓangare na, akwai special discount da za ka iya samu. Waterfalls Event Center na ɗaya, babu na biyunsa a faɗin jihar Kano. Gurinmu yana iya cin mutum sama da 800, sannan ba ku da fargabar security because seeing is believing. Muna da register, qualified and certified caterers, ma'ana masu samar da watu. Wannan shine Nawawi, our event planner, Waterfalls Event Center. Wato wannan bindiga ce ta amarya da ango. Duka akwai su a Waterfalls Event Center. Duk wata amarya da ango in suka zo sai sun harbe nasu. Adres ɗinmu shine Sharaɗa Phase 2 beside Police Station, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
Amarya da ango, samari 'yan mata, ga mai ƙara danƙon.
Ya sa ko kullum ma ba.
Haba mai gida, baka karya ba, baka fesa turare ba, wannan wani sauri kake haka?
Ah, tun wani irin turare zan sa? Abinci ki bar shi wannan idan na je ofis zan ci, amma ni ban ga wani turare da zan sa ba, kin sani.
A'a.
Duk in kin sa min turaren ma, in na saka, in na je minti 15 gaba ɗaya kafin je ofis ma ya ƙare.
Wannan ba haka yake ba. Kaga, jiya na je kasuwa, na siyo mana turaruka masu bala'in kamshi. Ina da garantin in ka sa shi zai maka kwana 3 bai fita ba.
Kin tabbata? Anya darling. To shikenan, tunda haka ne, ki feshe ni da turaren in ji kanshin sa. Idan ya mun, zan ba da amsa.
Ya ka ji wannan?
Wow. Wani turare ne wannan kika ce? Ya sunansa?
Wannan shine ake kira da turaren uku sau uku.
Wow. To ai, ki bani guda ɗaya in tafi ofis da shi. Don ina da tabbaci idan na je ofis akwai 'yan uwana abokan aiki da za su ce su ma suna buƙatar wannan turare. Uku sau uku. Magani?
Nesa. Amarya da ango, samari 'yan mata, ga mai ƙara danƙon soyayya ya taushi, turaren uku sau uku na sassauta numfashi. Dan nima fi samun mana.
Gaskiya sau ɗaya zan fesa ma.
Sabon kamfanin turare mai suna Uku Sau Uku.
Tabbas, domin samun wannan turare mai daɗin ƙanshi sai ku kasance tare da mu a kantin Alhaji Ashiru Muhammad Gimba a kasuwar Ƙofar Wambai.
Ko kuma ku same mu a kasuwar Kurmi, shagon Malam Habu na Jinjiri.
A kasuwar Sabon Gari za ku same mu a layin Adamawa a shago mai namba L84.
Kazalika, kamar yadda kuke gani a hannuna, wannan mai ne na glycerin. Ko ban faɗa muku ba, kun san amfaninsa.
Kai, ba ma fa iya garin Kano ba, har sauran garuruwa da ke kewayen Najeriya irin su Adamawa, Katsina, Jigawa, Yobe, Borno da sauransu. Kai, har ƙasashen ƙetare irin su Niger, Chadi, Ghana, Kamaru da sauransu. Kar ka saki a fafesa turaren nan babu kai, turaren Uku Sau Uku namu ne.
Ni ma in fesa, ai turaren ne, turaren uku sau uku.